Wata sabuwa a Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana kan cewa tabbas za ta ɗauki matakin soji cikin gaggawa akan gwamnatin ƙasar ta Najeriya, matuƙar idan ba a daina yi wa Kiristocin ƙasar ta Najeriya kisan kare dangi ba. Wanda dai wannan kalaman Trump ɗin ta yi matuƙar taruwa da arewacin ƙasar ta Najeriya hankali akan cewa duk kashe-kashen nan da ake a ƙasar ta Najeriya ai musulmai ake kashewa, amma ta yaya za a zo a ce cewa wai Kiristoci aka fi kashewa a ƙasar ta Najeriya, kuma har Amurka tana yunƙurin ɗaukar matakan soji akan ƙasar ta Najeriya akan idan ba daina kashe Kiristoci ba? To su kuma musulman da ake kashewa, shin su ba mutane ba ne, ko kuma a'a dai akwai wata ƙulla-ƙulla ne da ake shirin ƙullawa? Ku dai masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, tare mu so da ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji a kan Najeriya matuƙar idan ba a daina kashe Kiristocin ƙasar ba. Shugaban Trump na Amurka ya yi barazanar ɗaukar matakin sojin ne a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da ƙyalewa ana kashe Kiristocin ƙasar. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wato X, Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe abin da ya kira 'yan ta'adda masu kishin Islama da ke aikata ta'asa a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani taimakon Amurka ga ƙasar ta Najeriya matuƙar idan ba daina kashe Kiristoci ba. Tuni Najeriya ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili a yankin arewaci, inda galibi musulmai suka fi yawa. A bayanin da Mr. Trump ya wallafa a kafar sadar zumuntar ta Truth a ranar Asabar, ya ce ya ba ma'aikatan tsaron Amurka umarnin ta fara shirin ɗaukar mataki akan Najeriya idan har gwamnatin Najeriya ta bari ana ci gaba da kashe Kiristoci a ƙasar. Shugaban, wanda ke da'awar samun lambar yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai ga Najeriya, inda ya ce Amurka za ta shiga cikin ƙasar da a yanzu ta wulaƙanta. Wato dai wannan kalmar ta yi gagarumin baƙanta wa 'yan Najeriya rai, wai ƙasar ta Najeriya ce ta wulaƙanta, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana, Amurka za ta shiga ƙasar da ta wulaƙanta, wato Najeriya kenan. Tun a ranar Juma'a Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya, kuma masu tsatsauran ra'ayin Islama ne ke da alhakin kisan, ba tare da bayar da wata hujja ba. Wasu 'yan siyasar Amurka ne suka fara hura wutar zargin, inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya kiran a saka Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake da damuwa a kansu. Haka ma a watan Oktoba, Sanata Ted Cruz da ɗan majalisar wakilai Riley Moore, dukkaninsu 'yan Republican ne, suka zargi gwamnatin Najeriya da yin ko oho da kisan da ake yi wa Kiristoci a ƙasar. Wannan matakin ya ƙara wa masu da'awar ana kashe Kiristoci ƙwarin gwiwa a Najeriya, tare da ƙara ingiza su a ƙasar da ta yi fama da rikicin ƙabilanci da na addini a baya da kuma ke ci gaba da tasiri a wannan zamani na tsarin siyasar ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula da dama, waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci da Musulmai ne ba tare da bambancewa ba, kuma kazalika an fi kashe Kiristoci. Babu wani, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ce babu wani sabon martani da ya fito daga gwamnatin Najeriya bayan barazanar da Donald Trump ya yi. Gwamnatin Najeriya ba ta yi martani ba. Amma tun da farko shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Asabar, ya ce ikirarin baya nuna gaskiyar yanayin Najeriya. "'Yancin gudanar da addini ya kasance ginshiƙi da aka san mu da shi, kuma zai ci gaba da kasancewa haka," in ji shugaba Tinubu. Tun da farko ma'aikatan harkokin wajen Najeriya ta musanta ikirarin Trump da kuma zargin ana kisan Kiristoci a Najeriya a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar. 'Yan Najeriya suna da 'yancin gudanar da addininsu yadda ya kamata, kuma suna gudanar da ibadarsu ba tare da tsangwama ba, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ce ƙarƙashin mulkin Tinubu, gwamnatinsa na ƙoƙari sosai wajen yaƙi da ta'addanci da ƙarfafa gwiwa da kare rayukan al'umma ba tare da nuna bambanci ba. Gwamnatin ta Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa da Amurka da ƙasashen duniya domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Najeriya dai ƙasa ce mai yawan musulmi a yankin arewaci da kuma Kirista a yankin kudancin ƙasar. Ƙasar ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro musamman rikicin Boko Haram da ya kashe dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da mahallansu a yankin arewa maso gabashi. Najeriya kuma na fama da matsalar 'yan fashin daji da ke satar mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa duk dai a arewacin ƙasar. Akwai kuma rikicin makiyaya da manoma duk dai a arewa maso tsakiya, wanda ake alakantawa da addini tsakanin manoma Kiristoci da kuma Fulani makiyaya Musulmai. Duk dai a arewacin ƙasar ne dai wannan abu yake faruwa. Ko a wa'adinsa na farko, shugaba Trump ya taɓa saka Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake da damuwa da su, amma wanda ya gaje shi Joe Biden ya cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen a 2021. Sai dai kuma inda wasu suka fara zargi akan cewa anya wannan kalaman Trump ɗin bai da nasaba da yunkurin ganin an kawo Bola Ahmed Tinubu cikas, sakamakon an ga Muslim Muslim ticket aka yi, shi yasa da yake so ya yi wannan magana domin Kiristoci su ki zaɓar Tinubu a zaɓe na gaba, wanda wasu na ganin cewa kamar wannan magana fa dole tana da alaƙa da siyasar da Tinubu yake yunkurin ganin ya samu tazarce. An ba haka ba, ta za a ce cewa ga dubbannin 'yan arewacin Najeriya musulmai da ake kashewa, amma kuma shugaban yanzu yana magana akan cewa ai Kiristoci ake kashewa, ana musu kisan gilla? Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar cewa zai saka Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake da damuwa a kansu saboda zargin yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla. Kiristanci na fuskantar babbar barazana a Najeriya, in ji Trump. Ana kashe dubbannin Kiristoci kuma masu tsauran kishin Islama ne ke aikata wannan kisan gillar. Saboda haka na ayyana Najeriya ƙasar da ake da damuwa a kanta. Bugu da ƙari, Trump ya ce ya baiwa 'yan majalisar wakilai Riley Moore da Tom Cole umarnin fara bincike kan hakan kuma su kai masa rahoton sakamakonsa ba tare da wani jinkiri ba. Tun a farkon watan nan ne wani sanata Amurka ne zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Najeriya ce ƙasa mafi fitar da ɗanyen man fetur a Afirka kuma mafi yawan jama'a a Afirka. Bayani daga ma'aikatar harkokin waje ta Amurka sun nuna cewa sakataren harkokin waje na Amurka ne ke ayyana ƙasa a matsayin wadda ake da damuwa a kanta idan aka samu cewar ƙasar na mummunar take haƙƙin mutane wajen gudanar da addini a ƙarƙashin dokar 'yancin addini ta ƙasa ta ƙasa, wato ta ƙasa da ƙasa IRFA ta shekara ta 1998. Amurka ta yi amanna cewa nauyi ne da ya rataya a kanta ta bayar da bayani game da halin da ake ciki kan 'yancin yin addini a faɗin duniya, ta yadda ƙasashen duniya za su iya ganowa da aiwatar da maslahar magance matsalolin tauye haƙƙin addini, kamar yadda yake ƙunshe a shafin intanet na ma'aikatan tsaron Amurka. Idan Amurka ta ayyana ƙasa a matsayin wadda ake da damuwa a kanta, hakan na nufin za a iya kakkaɓa wa ƙasar wasu sharuɗa ta ɓangaren tattalin arziki, a cewar ma'aikatan harkokin wajen ta Amurka. Masanin tsaro a Afirka Bulama Bukarti ya ce akwai manyan illoli uku da Najeriya za ta ci karo da su idan Amurka ta ayyana ta a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta. Ya yi sunan illolin kamar haka. Ya ce Amurka za ta daina sayarwa Najeriya makamai. Bulama Bukarti ya ce idan har wannan batu ya tabbata, to Amurka da ƙawayenta za su daina sayarwa Najeriya makamai. Wannan sun haɗa da jirage da kayan yaƙi da Najeriya ke amfani da su wajen yaƙi da matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Sai kuma takunkumai tattalin arziki. Masanin tsaron ya ce wata illar da ayyana Najeriya cikin ƙasashen da ake da damuwa a kansu ita ce daina hulɗa da ƙasar a fannin tattalin arziki. Ya ce za a daina sayan man fetur daga Najeriya kuma za a daina sayarwa Najeriya kaya. Najeriya dai ƙasa ce da ke dogaro da kuɗaɗen da take samu ta hanyar sayar da ɗanyen man fetur a ƙasashen duniya. Hakanan ta dogara sosai wajen shigar da kayan masarufi daga wasu ƙasashe. Bulama Bukarti ce sanya takunkuman tattalin arziki zai iya haifar da ƙarancin abinci a Najeriya da kuma lalata darajar kuɗin ƙasar. Sai kuma haɗa rigimar addini. Masanin tsaro ya ce idan har Amurka ta amince da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar har ta ɗauki matakin hukunta ta, to hakan zai iya faɗaɗa rarrabuwar kawuna da ke tsakanin al'ummar ƙasar mabiya addinai da ƙabilu daban-daban. Domin 'yan mabiya addini za su dinga ce sun samu goyon baya, musamman Kiristoci sun samu goyon baya, ƙasashen duniya ma sun san cewa ana kashe su a Najeriya. Hakan zai ba su wata dama. A shekara ta 2021 ne gwamnatin Amurka ta cire sunan Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu bayan saka ta a cikin jerin a karon farko. Sai dai sabbin kiranye-kiranye na baya-bayan nan sun sanya hukumomi da al'umma da dama suka riƙa hasashen cewa shugaba Donald Trump na iya sake mayar da sunan Najeriya cikin jerin. Tun a watan Satumban shekara ta 2025 gwamnatin Najeriya ta musanta zargin da ake yi na cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kare dangi a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Na ƙasar Muhammad Idris ya ce ikirarin da wasu kafafen yaɗa labarai da wasu masu amfani da shafukan sada zumunta ke yi kan cewa ana kisan ƙare dangi ba gaskiya ba ne, duk da cewar ƙasar tana fama da matsalar tsaro. Gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai, sannan ta yi watsi da ikirari na baya-bayan nan da ake yi kan cewa 'yan ta'adda a Najeriya na kitsawa da aiwatar da kisan ƙare dangi akan mabiya addinin Kirista. Ya ce ba za a bayyana matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita a matsayin wani rikici da ke shafar wani ɓangaren al'umma guda ɗaya ba. Ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda bai takaita akan mabiya wani addini ko ƙabila ɗaya kawai ba. Najeriya ta shafe sama da shekara 15 tana fama da rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ya haifar da asarar ɗimbin rayuka da tarwatsa al'umma da kuma haifar da matsalar jinƙai. Ƙungiyar haramun ta fara ne da da'awar ƙauracewa karatun boko, inda ta riƙa kai hare-hare kan jami'an tsaro da kuma hukumomin gwamnati. Sai dai ƙungiyar ta kuma riƙa kai hare-hare kan fararen hula a kasuwanni da kuma wuraren ibada kamar masallatai da majami'u. Hakanan mayaƙan ƙungiyar sun riƙa kai hare-hare a makarantu suna garkuwa ɗalibai. Ɗaya daga cikin shine sace ɗaliban makarantar sakandare mata da ke Chibok a jihar Borno a ranar 14 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Sai dai baya ga Boko Haram akwai matsalar rashin tsaro tsakanin manomar makiyaya yankin tsakiyar Najeriya. Manoma a jihar Filato da Benue, waɗanda akasarinsu mabiya addinin Kirista ne, na yin artabu da makiyaya waɗanda ke neman wa dabbobinsu abinci. Harare da kuma hararen ramuwar gayya sun yawaita a yankin, inda hakan ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyi. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta samar da zaman lafiya a yankin. Matsalolin tsaro da suka raba hankulan jami'an tsaron Najeriya sun sanya ana ci gaba da samun irin waɗannan harare kusan dukkanin yankunan ƙasar. 'Yan fashin daji masu ɗauke da makamai na kai harare a jihohin arewa maso yammacin ƙasar, inda suke kashe mutane tare da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Hakanan ƙasar na fama da rikicin 'yan arewa 'yan awaren Biyafara a kudu maso yammacin ƙasar. Ko ta wani ɓangare dai a Najeriya dai tana fama ne da matsaloli da dama.